Yake yi da wannan kuɗin ya yi abin da aka ce ɗin. Sura gwamnati tana fitar da billions a banza, suna lalacewa, suna komawa aljihun wanda suke bayarwa. A takardu gashi ana bayarwa. Wallahi wanda suka same ni suka ce gashi an ba su kuɗin nan, an ce su dawo da 2/3 ko 3/4, wallahi ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba. Ƙila in na ce sun kusa 100, gaskiya ne. Akwai agents musamman da ake ajewa, su ma'aikatan ke ajewa, in ka yadda za mu saka maka kuɗi, ka dawo mana da wani percentage. Kwangila kuma yanzu na taɓa faɗi gaban wani babban ma'aikacin gwamnati, babba ƙwarai a ƙasar nan, wanda ya kai ƙololuwan aikin gwamnati. Na ce yanzu kwangila aƙalla 75% ba a samu sai an siya. Ya ce a'a, 100%. Babba ƙwarai ya ce 100%, ka bar maganan 75 ko 80 ko 90, 100% ba kwangilar da za ka samu ba kashe kuɗi ba. To kuma sannan mu zo mu ta zagin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shi kadai zai wannan abubuwan gaba ɗaya ne? Ban ce ba laifinsa ba, ban ce ba, amma dai mu ne gaba ɗaya fa muke bukatan mu canza. Mu ne gaba ɗaya muke bukatan mu canza. Kuma wannan abin ba wai sai a ma'aikatan gwamnati ba, a ko ina abin da muka koma kenan. Har a masallaci, har a masallaci. In an ba liman ₦10 ya raba ma mutane, sai ka ƙirga limami 10 kafin ka sami ɗaya ko biyu da zai raba 10n nan. Wani sai an yi sa'a zai raba biyu ko uku. Saboda haka mu daina yaudaran kanmu. Ba mala'iku za a sauko mana su gyara mana ba, mu za mu gyara sai ya gyaru. Mu za mu gyara, mu za mu canza sai ya canzu. Kuma matukan ba mu canza ba, haka za a yi ta wahala, a yi ta aikin banza, a yi ta cire hundreds of billions da sunan a taimaki talaka ya ji daɗi. Ba abin da yake tafiya aljihun talaka sai canji na wannan abin. Mafi yawan shi yana komawa aljihun wanda suke fitarwa da sunan su bayar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. So da